أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ni sunana Mustapha Said Ibrahim zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin wannan shiri na musamman muna tare da manyan malamanmu da suke mana bayani a cikin wannan shiri. Na karamkullah, salamun alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Muku barka da sake kasancewa tare da mu. To masha Allah, sannun ku. To kamar yadda aka saba, kamar yadda zamammakin da suka gabata, shi wannan shiri shiri ne na musamman dangane da abin da ya shafi amintattun Allah, kuma su ne waɗanda za mu yi riƙo da su, mu bi su, mu samu tsira duniya da lahira, wato a'immatu Ahlul Bait alaihim salatu wassalam. Kamar yadda bayanai suka gabata, tun daga kan Imam Ali alaihi salam har mun gangaro kan Imam Ali Zainul Abidin. Zaman da ya gabata mun karkare akan Imam Ali Zainul Abidin, yau kuma insha Allah za mu ɗora akan Imam Baqir alaihi salam, wato imami na biyar kenan a cikin jerin imamai. Za mu koma ga wajen Malam Ahmad domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Na makaram kallah, bismillah kuma Malam Ahmad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم وفقنا بعلم صالح واجعل آمالنا خالصة لوجهك الكريم. إلهي آمين.
آمين ya Allah.
Na'am, ala gafarta malam, kamar dai yadda muke ko in ce zamammakin da suka gabata ake ta bayani dangane da su waɗannan amintattun Allah. Kusan dai ɗora da za a yi ta yi Cikin kogi wannan na gidan annabta.
Hakan, na'am, akaram kallah.
Yau muna da imami wanda za mu yi bayani kansa, shine Imamu Baqir Alaihi salam, kenan ɗan Imam Zainal Abidin, wanda zaman da ya gabata aka yi magana, kusan ko in ce magana a kansa ta zo muka tsaya, za mu iya cewa muka ƙare ba.
alayhi salam. Haka ne sosai. Lokacin ya ƙare mana.
Lokacin ya ƙare mana.
Sosai.
Dangane da Imam Baqir alaihi salam, za mu iya cewa in dai za mu faɗi fada'il ɗinsu, fada'il na shi imam kenan, ba za mu wuce manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ko mu yi shiga gaba gare shi.
Baqir alayhi salam. Haka ne.
Yawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da ake ce ma shi ma fadala ne ga shi Imam Baqir alaihi salam, shine bushara da shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi da tare da wani sahabinsa ana ce mishi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, cewa da akwai ɗana wanda za ka riska, ana ce mishi Muhammad al-Baqir.
Baqir alayhi salam. Ansari, na'am. Allahu akbar.
Yawa, to sun zo da me ya samu hatta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam wannan laƙabin na Baqir shine manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da gare shi ne shi ya zama wannan. Kaga yana tabbatar mana da wanda ma yake wajen musulunci, wannan mu'jiza ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bayan wasu shekaru, ya faɗi cewa za ka haɗu da wane wane, ga siffofin shi, Ga siffofinsa, ga siffofinsa.
Gaskiya ne. Ɗana, jika na, sosai. An ce yana kama da manzon Allah iri ɗaya.
Yawwa.
Exactly, kan ka gan shi ka ga manzon Allah sosai.
Yawwa. To ka gani, ya faɗi wannan kuma abin ya zo ya tabbata. Sannan abin da aka faɗa a gare shi cewa shi Baƙir ne wanda yake fito da ilimomi ko ilimi ko yake wasa a ilimi, kuma ya zo ya tabbata ga shi wannan nafsu siffar da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ba Jabir bin Abdullahi al-Ansari, kuma ita ce ta tabbata ga shi wannan bawa nashi, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na wancan lokacin, ba wanda bai yi itirafi ba na cewa ko da ma misali wai ban wadatu da abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ba ya faɗa, wa iyazu billahi, amma abin da yake zahiri gashi ya tabbatar mun cewa shi wannan bawan Allah, shi Imam Imam Baqir.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi Imam Baqir alaihi salam.
Waɗannan abubuwan duk sun zo sun tabbata gare shi, wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani kamin A haife shi.
bayani kafin a haife shi.
To kaga wannan wata miza ce wadda in dai ana neman fifiko, fadala kenan, to ƙarshen fadala shine abin da ya shafi janibin ilimi.
Na'am, ma'ana shi sahabin Abdullahi, Jabir bin Abdullahi Ansari, ma'ana ya yi tsawon rai kenan.
Eh, manzo ya mishi bishara a hadisin ma, shi manzo ya mishi, nan muna kawo kulasa ne saboda ba lokaci.
Haka.
A hadisin shi manzo ne ya mishi bishara cewa kai Jabir, za ka yi tsawon lokaci kuma za ka riski ɗaya daga cikin ‘'ya'yana, ana ce mishi Muhammadu Al-Baqir.
Na'am na'am na'am. Haka ne.
Ya ce idan ka riske shi, ya ce ka karanta mishi sallama, ka ce ina gaishe shi.
Akbar, Allahu akbar. Na'am, ma'ana ma'ana shine ake ya fara ziyarar ma 40 na ziyarar Imam Hussein alayhi salam.
To Yawa, to shi kuma wannan Jabir bin Abdullahi Ansari, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi wannan luɗufi yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya yi tsawon rayuwan kuma ya riski Jabir.
shi Imam Bakir.
Balma suna cewa ya riƙa shiga gari haka yana tambaya, waina Bakir, waina Bakir?
Allahu
Yana neman wane ne wannan Bakir, har dai ya zo ya haɗu da shi. Ta rana yana fitowa ya haɗu da shi a hannun shi imam kenan, yana jaye da shi. Ya ce wannan shi ne wane, shi ne wane. Shi ne ce mashi shi ne. Sai ya ce to manzo ya ce Ana gaishe ka.
ana gaishe ka. Allahu akbar, masha Allah.
To kaga yana daga cikin falaloli da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa kenan na janibin ilimi, wanda wannan ilimin kamar yadda muka taɓa faɗa cewa su a'imma marahil ne da martaba.
Ma'ana mataki mataki ne.
Mataki mataki ne. Kowane imami ya zo, daurikin da yake ba lale ne ya yi dauri na imamin Da ya wuce, saboda zurufukin da suke caccanzawa.
irin na imamin da ya wuce. mahaifinsa kenan.
Don haka ya kasance a suluki na rayuwa na ɗauki a'imma a matsayin suluki ƙwaya ɗaya kuskure ne, ta cewa su a'imma ba zuruf, me ake ce mishi, yanayi Yanayi guda ɗaya suka rayu ba.
Haka. Yanayi. Na ma'ana ba yanayi ɗaya suka ɗauka ba, tun daga kan Imam Ali har zuwa kan Imam Mahdi.
Kowanne da yanayin rayuwa, da yanayin Siyasar da za ta sa ya canza mawkifi na tafi da ita wannan al'umma, saboda shi addinin ne ake so a ceta.
Kowanne da yanayinsa, abubuwan da yake zuwa.
To zai iya da akwai zurufu wanda zai iya canza waɗannan zurufu shine imamin da yake wannan lokaci.
Allahu akbar.
Tunda Imamu Zain Abidin, kamar zaman da ya gabata malam ya yi ishara, har ma ya ji aka ce gashi, amma duk da wannan adadin al'ummar da wane ne, me yayi nan dai ya komo abin da ya shafi ya sayi bayi, ya karantar da su, ya zo ya ilmantar da su, Ya 'yanta su, ya zo ya koya musu ibada, janibin ibada, janibin addu'o'i.
Ya ilmantar da su, ya zo ya 'yanta su.
Kaga shine waje. To shi wannan Imam Baqir din, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baqaral ilim baqaran, yake fito da ilimi. To shi abin da yake nan, ilimin ne ya fito da shi, duk da cewa shi imam bai samu dama kamar yadda ɗansa ya samu ba, Imam Ja'far Sadiq, na cewa a karantar da mutane da dama, a tara su la, amma dai ilimin wanda ya fito da shi shine Imam Baqir, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kuma ya wasa shi.
shine Imam Baqir.
Zai iya ka fito da abu, amma wasa shi ba kai ne zaka iya wasa shi ba. To amma shi Imam Baqir shi ya fito Shi imamin da shi ya fito da shi ya wasa shi.
Imam Ja'far Sadiq shi ya wasa'a shi. Shi ya fito da shi, na'am.
Sai ya zamanto dauri na Imam Ja'far Sadiq karantar da wannan abun.
Ja'far Sadiq, Na'am na'am na'am.
Yawwa.
Haka, na'am.
Karantar da wannan ilimin shine Imam Ja'far Sadiq. Don haka daurukin imam dauri ne na fitar da ilimi, wanda kuma yana daga cikin gudunmuwa da yamma insaniya ta wannan lokaci. Duk wani malamin da zaka gani a wannan lokaci da wanda ya shafi a ta ilimomin nan na zamani, wanda su garba sun nakalta ne a wajen musulmai ƙarnonin da suka gabata. To a wannan hidima ce ta Imam Jafar Muhammad al-Baqir.
Allahu akbar.
Wannan ilimin ne da ya fito da shi, ya wasa'a shi, ɗansa ya zo ya karantar da ilimin ya kasance an samu alafiƙin ɗalibai.
Ma'ana dubunnai sosai na ɗalibai.
kuma Ko ina, kamar yadda malam yake ya yi bayani a zaman da ya gabata, Imam Ali Zain Abidin yana sayan bayi ne na kowane, kuma za a yanta ka ne. In an yanta inda kake so, kana iya koma ƙasa.
Ma'ana ka tafi inda kake so, ƙasar Kuma in ya je can zai yaɗa ilimin.
Zai yaɗa ilimin.
sosai.
Sai yaɗa ilimi. To kaga a'imma, ko in ce shi Imam Bakir Alaihi salam, to yana daga cikin falaloli nashi na cewa shi ya hidimta ma insaniya janibin fito da ilimi da wasa'a shi.
Alayhi salam.
Sannan kuma bushara ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Na'am, mafi yawanci dole muna yin muƙarana ne lokacin da muka faɗi siffofi na shi imami da kuma baiwar da Allah ya masa, shine cewa to irin wannan bawan shine ya kamata ya kasance mun dai dawo mun karɓi addinin mu A gare su.
A gare su.
Wanda a lokacin shi Imamu ke ai da akwai malamai.
Haka.
Da akwai malamai waɗanda kuma waɗannan malaman sun yi zamani da shi, balma wasu sun yi munaƙashoshi da shi.
Ma'ana sun tattauna.
Sun tattauna da shi kuma a gaban mutane ko a fada kuma da mutane.
Ko a fadar sarakunan ma lokacin.
Da fadar sarakuna kuma gaban mutane, kuma duk imam ya nuna musu cewa kusan dai shi ne ma'abucin wannan ilimin, kuma su da kansa suke itirafi. To amma abin da ya ban mamaki, yana daga cikin irin waɗannan mutane wasu sun an fidda musu mazhaba ko kuma sun fitar da mazhaba. Ya kasance su suna da nasu su sun yi itirafi cewa imam ya fi su.
wata mazhaba su wadda suka tafi Amma ba za su sauka da kan abin da suke ba su zo su fi shi.
Ba su sauka ba. To kaga wannan mutum zai iya fassara shi ko dai ya kasance ana ƙarƙashin hukuma ne, ita ke cilasta ga yadda take so, ko mai ka kasance son rai na shi ɗan adam. Yawa, shi mutum yana da irin waɗannan abubuwan. Ya ce ko an cilasta shi ko kuma shi kanshi nafsu kanshi yake da wannan mashakili. To amma dai a wannan lokacin su waɗannan malaman mafi yawancinsu ba su zo suka yarda cewa imam shine zai kasance, duk da sun faɗi cewa babu babu ma kamarsa a lokacin.
Ya fi su ilimi, ya fi su falala, ya fi abin amma dai ba su fi ba.
Sun faɗi babu kamar shi, Ya fi su ilimi, kuma balma an tattauna su da kansu sun ji cewa ya fi su, amma su dawo su yarda su bi. Ba su
Wannan yana da alaƙa da siyasoshin da suka wuce tun lokacin Imam Ali alaihi salam da sauransu.
Wannan yana da alaƙa da siyasosi, amma da shi mutum kanshi.
Mutum yana iya sauka ya zo ya bi domin samun tsira gobe da kiyama.
Saboda shi misali in ka ɗauki Farazdak, ai ga abin da ya faru da shi.
Haka ne.
Abu ne aka faɗa gaban sa ya ga cewa wannan abun ba muhallinsa ba ne. Ya tashi ya yi defy a wannan, aka ce mishi to ba haka ake so ba.
Aka kulle shi kuma daga abin nan fito ya zo ya bi.
An kulle shi ya fito. Kuma yanzu in ka tambaya ina Farazdak, ina wanda ya kulle shi, duk an tafi.
Ƙwarai kuwa.
Amma waye wanda ya rabauta? Shi wanda ya tsaye akan hakikanin gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Ma'ana tsayuwa kan gaskiya komai yanayin da zaka shiga ita ce daidai.
Aha. To kaga ba zai yiwu a ce irin wannan imami ba ko irin wannan wanda aka ce shi ma'abucin ilimi ne ya kasance yana da mazhaba. Wani kuma yana da wata mazhaba wanda shi wannan ya tabbatar da ilimin wannan yana da mazhaba wannan yana, kuma a ce ni yanzu misali dole in ajiye mazhaba wannan wanda ya fi ilimi in zo in bi mazhaba wannan. In aka yi haka, ni a gaskiya ba zan iya ce ba a mun adalci ba.
Haka ne.
Ni ba zan ce la wannan ra'ayinka ne, amma aƙallan shi ka yi ihtirami na, ni ma ka bar ni in yi ra'ayina misali cewa ni gashi. Kuma da ka ce ina zagi ko ba ni zagi, wannan ba na ce maka ina zagi ba. Ka zo ka karanta abin da na karanta. Ka ga waƙi'an wannan abin da aka ma 'ya'yan gidan annabta, waɗannan bayin da Allah ya zaɓan mana amintattun nan, amintattun Allah nan, waƙi'an abin da aka musu zai sa ka iya furta wani abu?
Gaskiya ne.
Wani abu mutum ba an ƙasa da yake faɗarsa ba. Abin da aka yi mana mana, Abin da aka yi ma gidan annabta ne, in ka kai wannan marhalar, kai kanka za ka iya ganin cewa lalle waɗannan mutanen ba su kyauta ba.
Ba abin da ya nufi ya faɗa ba ne yake faɗa.
Ko da wannan kalmar ka faɗa, wani zai ce zagi kai.
Ƙwarai kuwa sosai.
Amma abin da aka yi Fatima, abin da aka yi Imam Ali, abin da aka yi ma su shi kanshi Imam Bakir, a ƙarshen shi ya kasance.
Na'am.
Amma abin da aka mishi da duk wannan azama da duk wannan hidimar da ya ma insaniya, a ƙarshe ya aka yi da shi? Kuma yanzu inda na zo na nuna cewa lalle abin da aka yi masa ba a yi mishi adalci ba, sai a ce dan wa me yasa nake cewa ba masa adalci ba? Ai wannan ma zagi sahabbai ne.
Zagi ne,
Ai wannan ma kuna ma sahabbai wani abu. Wannan ba shi ne ba.
Na'am.
Abin da yake mu mun kama gidan annabta ne muke so ya kasance al'umma ku zo ku bi amintattun Allah. Waɗannan bayan Allah su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala su kaɗai ne hanyar da yake karɓa addini. Kamar wani zaman da na taɓa faɗa cewa su ne babal khittaƙin nan da ta bani Isra'ila da Allah yake faɗa a cikin Ƙur'ani, da ya ce musu ku shiga, in kuka shiga zan gafarta muku. To su kaɗai ne ƙofa waɗannan.
Wadda in an bi za a tsira.
To waɗannan su kaɗai ne ƙofa, waɗannan a'imma su kaɗai ne za ka bi ya kasance ka je da littafin ka an karanta a asasin ta'alimi na su A'imma za a yi maka hisabi ba asasin ta'alimi na wani ba.
Na'am.
To kaga yana buƙatar ya kasance ka san cewa menene ya kamata misali.
Gaskiya ka san ka ilimin ba sosai.
Kuma ƙarar ya danganta da mutum. Nan yana buƙatar ya kasance mutum ya san cewa shi hurra ne, shi ɗa ne.
Ma'ana shi yana da 'yanci.
Yana da 'yanci.
Eh, sosai.
Ba yanzu wanda zai zo ya ce maka in kada duk wannan sharrin da ake yi ma ita mazhaba Ahlul Bait, ba wanda ba a ma ba.
Kaza, kai kaza. Na'am.
Lokacin muna manyan mutane misali, cewa ake muna yara kenan.
Ma'ana
Cewa ake yi 'yan izala idan suka mutu, in aka binne su jakai suke zama.
Suke komawa.
To hakikan jakan suke zama?
Ina.
Jakan suke zama? 'Yan sadalu me ake ce musu? Ba abin da ba a yi ba akan 'yan sadalu da 'yan kabalu ga su nan.
Sosai, sosai.
'Yan kabalu ba abin da ba a faɗa ba akan su.
Ƙwarai kuwa sosai.
Hakan ne yake zama waƙai ne yake zama? Bai zama waƙai.
Gaskiya ne.
To amma sai yanzu a kaina zai zama waƙi abin da kake zargi na? La, ni kuma na ma fi waɗancan, ni ce maka nake ga littafi na, zo ka karanta. Sai wani ya ce maka aka ka karanta, kaka saurare su.
Masu zagin sahabbai ne, masu zagin matan manzon Allah.
Kaga wannan shi kan shi bai muka adalci ba, tunda ya rena iya ƙudurar tunanin.
Kuma so Dubu in zaka gaya musu mu ba zagi muke ba, abubuwan da ya faru ne muke faɗa, sannan kuma ba su aka ce mu ba. To wannan ma kalmar ta cewar ba su aka ce mu ba, su ma a wajen su zagi ne.
Bal ma misali malam, mutum ya kasance ɗa mana. Ai na ga wasu misali suna za mutum ya shiga yana program wanda ya shafi na rayuwa ne, amma zai yi magana shi yana da yanci. Amma kana laluba shi zaka same shi a addinin shi bawa ne shi, bai da yanci.
Ƙwarai kuwa.
Hatta a tunani bai da yanci. Ka gani? Mu a aƙida mu hatta akan Allah subhanahu wataala kana da yanci ka tambaya, saboda akwai mi da akwai jawabi.
Ƙwarai kuwa.
Ko mi ka zo ka tambaya akan.
Shi yasa fasalu ahla dhikri In kuntum la ta'lamun.
in kuntum la ta'lamun. Dan haka Imam Malik ya ce saluni qabla an tafqiduni.
Tafqiduni.
To nan ne gidan annabta ne ke da wannan. Dan haka mu komi zaka iya, kana iya ka zo ka tambaya ka ce dan mi ma Allah ya kasance yayi kaza, dan mi? To da akwai jawabi.
Akwai amsa.
Akwai amsa. Kana yi da akwai amsa.
Na'am.
Dan mi Allah ya kaza bai kaza ba, dan mi annabi ya kaza, duk da akwai amsa. Saboda shi addinin nan ya kasance kana yin shi da hurriya ne, da hurriya. To sai an ka samu amsoshin wasu tambayoyi ne zai iya kai addini da yaƙini, kai addini da hurriya.
Na'am.
Yawa, to nan ne ya kamata mutane mu zo duk mu baza hurriya mu wajen mu 'yantar da kanmu bautan Allah a ƙarƙashin nassin da ba shi ne aka ce mu yi abu, a ƙarƙashin makarantar da ba ita ce aka ce mu yi bautar Allah a ciki.
To masha Allah, lokaci, ana nuna mun lokaci sosai.
To kaga nan ne ya kamata mu yi ƙoƙarin 'yanta kanmu.
To masha Allah, muna godiya Malam Ahmad, insha Allah za mu sake dawowa a Malam ya gama insha Allah. To Malam Ibrahim, to bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا لا إله إلا أنت نسألك أن تحيي قلوبنا.
Kamar minti 3 za mu je hutu, in kun ɗan yi abin da kuka ɗan yi to mun dawo sai a ɗaura insha Allah. Amma dai yanzu a minti 3 nan za ku iya yi mana bayani.
Kamar kan da Malam ya gabatar kan batun Imamu Bakir.
Na'am. Na'am, alaihi salam.
Imamu Bakir alaihi afdal salatu wassalam, sunan shi Bakir ba zamanin da aka haife shi ya zamanto aka ba shi sunan Imam Baqir ba. Mun yi mu ce abin ganga ibatan mun fari wanga ta sa'an nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne shi ya ba shi suna Imamu, shi ya bari tun gabanin farkon mu ji suna Imamu Bakir, Bakirin ga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Balma tun musuluncin mun ga bai zo muna ba, wanga sunan shi Bakirin nan, don akwai wasu ruwaya ce kan ba haka nan aka sunan shi cikin maza at-Taura.
Na'am. Mana tun kafin a haife shi ko kuma tun kafin musulunci ma akwai sunansa a cikin Attaura.
Tun kafin ma musulunci abin gashi Akwai wata aka Zabura haka nan sunan shi cikin. Aha. Wata wai abin ganda wani ya zo wajen Annabi, wani dan abin ganga, wani dan Attaura kan ga ya zo wajen Annabi yana tambayan shi. Annabi ya ƙirga sunan a'imman nan 12 duka, ya ciki wai haka za wajadnahu fi Taurat.
Allahu akbar.
Haka nan muka same shi cikin mai cikin Taura.
Attaura. Ma'ana sunan a'imma ya zo a cikin Attaura.
Taura kenan. Muka yi ishara saboda abin da ya sa 'Yan Nasaran Najran suka zo sinuwa suka hana, suka ki ba su yi wannan sinuwa ba.
Yahudawan Najran
Saboda me yasa? Wai ra'ayina wujuhan, mun gani wa'insu huskoki, in dai muka yi wasa muka yi sinuwa za mu hallaka ne. Waɗanga huskokin nan in sun roƙi Allah ya ruguzar da tuddanni duka, ya bin ganga.
Ya ruguza su.
Ya ruguza su.
Allahu akbar.
Allazina atainahum
Humul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Sun gani wannan sifofin nan cikin me? Cikin littafi.
Allahu akbar.
A gane ku, na kawo wanga magana ne kaka bari ya baka mamaci cewa kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya ce kaman tun ba haife Imam Bakir ba, ya ce kaman sunan shi Imam Bakir. To ba wannan wuri ba, tun ba wannan lokaci, tun
Tun kafin wannan, tun kafin zuwan musulunci ma.
Akwai wannan sunan shi.
To masha Allah, lokaci yayi, za mu je hutu.
To, mu je.
Mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. To muna godiya sosai. To masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri na Amintattun Allah. Mun sake zuwa kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkamu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. To kafin mu tafi hutu, Malam Ibrahim Tayyibi ne mana bayani dangane da abin da ya shafi Imam Baqir alaihi salam, kuma mun ji yanayin yadda tun kafin ma zuwan musulunci yadda Yahudawa sun karanta a cikin littafinsu na cewar su a imma alaihi salam akwai su a jere tun daga kan Imam Ali har zuwa Imam Mahdi alaihi salam, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To za mu sake komawa wajensa domin mu dora. Na Malam Ibrahim, mu sake dawo.
Malam. Kamar kan da muke batun shi Imam Bakir, sunan shi, wani ya ce kamar to wayannan mutanen da aka kawo su ransu wannan su biyar ne, ba Imam Bakir ciki.
Ba Imam Baqir a ciki, ba Imam Ali Zainal Abidin
ba. Ba Imam Ali Zainal Abidin cikin, kuma ba Imam Bakir ciki.
sannan ba ɗansa Imam Baqir.
Ce kamar to ajiba garib. Shi mun ba shi misali na Imam Zainal Abidin da aka ɓoye shi, da mawaki zai zo ya yi magana, bayan ya ce kamar zuwa ƙarshe ce kan ba ya ce min ma'ashari hubbuhum, min ma'asharin hubbuhum dinun wa bugduhum maza kufrun. Ashin dai ana batun su, yani falalan nan ma ina batun abin gane o Imam Zainal Abidin ne shi sira ya kawo batun falalan su duka. Aha, dan shi man sha'i kenan ka ce kan ba kullum wanga hadisin ga muna faɗi shi, inna fadla awwalina ka fadl akhirina. Da kuma Imam Bakir na nan wannan zamani ne, da shi za a je wannan wuri. Kamar kan da Imamu Bakir ne ya samu kanshi zamanin Imamu Husaini, dukkan zarafin da Imam Husaini ya bi cikin duka, shi kuma ya bi ciki, ya bi cikin. Don shi babu bambanci cikin me, cikin rayuwansu. Imamu Bakir, kamar kan da malam ya kawo ishara shi kaɗan, in farkon da za mu fara magana wanga silsilan bahasinmu a mitattun bayin ga, mun ce ya kamata mu nuna su wane ne a mitattun bayin nan. Muka wurin da muke ƙirga su halifofi 12, 12. Shi abin da aya ya sauko, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum nan. Shi Jabir ya tambaye imam, ya tambaye Annabi su wane ne ulil amrin nan. Shi ya fara ƙirga sunansu har ya zo ya ke kan Imamu Bakir. Don shi Imamu abin ga Annabi na cewa kaman kai Jabir za ka yi tsawon rai.
Allahu akbar.
Mutane biyu ake cewa kaman cikin sahabai sun yi tsawon rai. Wasu na ce kaman ba Jabir ne, wasu na ce kaman ba Abu Tufail ne, amma da yawa an fi cewa kaman ba Abu Tufail ne, kuma mashhuri abin da ya tabbata kenan. Abu Tufail bin Wathila shine ƙarshen sahabi wanda Ya san wanda bayan shi ba yi sahabi kuma ba, shine Abu Tufail.
ya yi tsawon rai.
Mamaci, sahabai biyun ga duka inda suka bar duniya, inda bayan su ba yi sahabai ba, duka shi'awa ne. Dukan su muwali ne na abin nan Na Imam Ali.
Muwali ne na Imam Ali.
Haka ne ko? Wangan ga dukkan su abin ga shi Imamu abin ga shi Jabir Abdullahi Ansari, ƙarshe ƙarshe cikin alma ya zama cikin almajirai nawa na Imamu maza, Imamu Bakir.
Imam Baqir alayhi salam. Na'am.
Mahallu shahid inda muke so mu nuna, aka kamata mu fari wannan wanga abu domin silsila ne.
Cikin maganganunmu da muka faɗi shi. Annabi ya ƙirga sunan halifofin nan 12. Da ya zo kan Imamu Bakir, ya ce Imamu Bakir, ka rayu ka zo ka riski abin ga danan ga ka yi mai sallama. Shin ya rayu ya zo ya riske shi?
Allahu akbar.
Na ce kaman ya sunan shi Imam abin ga Ibn Taymiyyah, na'am.
Na'am.
Ibn Taymiyyah ya ce kamar hadisin da aka ƙirga sunan a'imman nan duka da'ifi ne, bai da asali.
To kaji.
Haka ne, ba ma ce waƙa iya da zai kama shi, shi da kan shi kan ba. To gaskiya cikin tarihi ya tabbata Jabir Abdullahi Ansari ya gamu da Imamu Bakir, ya mai ya isar da sako Na manzo aka bashi.
na manzo a gare shi.
Ka gani, ainihin asalin maganan nan ka kishi.
Kuma ka zo ka canza magana.
Ka ce kamar an mai da sako, saƙon nan, saƙon da an ka bayar, ka ce ba da wani sako, saƙon nan da'ifi ne, amma gaskiya ce kamar an ba da sako kuma gaskiya.
To ai sai bayanin wani sako ne aka ba shi.
Wani sako ne aka bashi? Eh, cikin da ake ƙirga wannan, shi ya ce kamar ka kisa in ka yi rayuwa ka riske shi, in ka riske shi ka ce ni ina mai sallama. Ban san lokaci ba, ya kamata mu karanta lokacin da ya gamu da Imam Jabir, ya gamu da Imam Bakir.
Na'am, mu karanta, bismillah.
Mu karanta shi. In kana duba cikin littafi abin ganga, farko bari fara wujinmu, ka je cikin Alkafi, abin ga al'amali na abin as-Saduq, ka je cikin Kamaluddin, sa'an nan ka zo cikin Manakib li abin ga li ibn abin Shahr Ashub, ina nan cikin, ka zo cikin kuma Ihtisar, ina cikin ta cewa kan ba wai rawa Maimun al-Qaddahu an Jafar bin Muhammad an abihi kala dahaltu ala Jabir bin Abdullahi rahmatullahi alaihi fasallamtu alaihi faradda alaihi salam summa qala li man anta. Nan ga Imam ya shiga wujin wa kenan? Abin ga wujin Jabir bin Abdullahi Ansari, ya shiga wurin shi, shi yayi mai sallama, ya tambaye shi, kai wane ne? Wa zalika ba'da ma kuffa basaruhu, ya zama abin ga makaho.
Ya zama makaho, ma'ana saboda tsufa baya iya gani.
Makaho. Tsufa Baya gani. Fakultu Muhammad bin Ali al-Husayn. Ni ne Muhammad dan Ali kuma dan Hussein.
Allahu akbar.
Fakala ya bunayya udnu minni, ya kidana kuso kuso, zo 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 nan ga abin da nake jira ke ga tun dama ina tafiya cikin Madina, ina ce aina anta ya Bakir, ina kuwa ina neman ka in ya in saukar da wanga nauyi kaina.
Ma'ana matso kusa da ni. Matso kusa da
Wai kusa, zo kusa da zo da ni.
Matso kusa da ni, matso, Matso.
Yayi fadanautu minhu faqabbala yadayya thumma ahwa ila rijlayya yukabbiluha fatanahaitu anhu. Wai shi kama ni ina, yes, ina sumbanci hannuna, Sai ya sunguna zai sumbanci kafana, shi na ja kafana.
Yana sumbanta hannunsa, eh. Kafata, Allahu akbar.
Kaga ladabi.
Na'am.
Shi na ja kafana. Summa qala li inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukri'uka salam.
Allahu akbar.
Annabi ina wai mai da abin ga ima sallama.
Ma'ana manzo yana miƙo sallama a gare shi.
Yana sallama kenan. Eh, lokacin da yake kirgawa ce kaman to bayan Imamu abin ganga Imamu Zainul Abidin, a shi ne Imamu Bakir ce kaman Bakir ce kan shi ce ya Jabir satudrikuhu wa iza laqitahu fa akrahu minni salam.
Allahu
Don shi ga wannan liqa'an nan, wai ka gamu da shi, in ka gamu da shi ka ce ina mai sallama. To ga liqa'an nan kenan.
Ga haduwar.
Ga haduwan nan.
Eh, sosai an haɗu.
Fakultu wa ala rasulillahi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, masha Allah.
Akbar. Na'am.
Wa kaifa zalika ya Jabir? Ya tambaye shi, Jabir, yi wa mutane bayani ya kasance haka. Fakala kuntu ma'ahu zata yaumin faqala li ya Jabir la'allaka an tabka hata talqa rajulan min wuldi yuqalu lahu Muhammad bin Ali bin al-Husayn ya mace yahabu Allahu lahu an-nur wal hikma fa akrihu minni maza assalam.
Na'am. Allahu akbar.
Wai ka gamu, ka yi tsawon rai, ka zo ka riski Bawan Allah ga da ake ce ma Imamu Bakir, in ka riske shi ka ce kamar ni Ina mai sallama, kuma ina da hikima da komai.
Ina gaishe shi.
Akwai wani ishara abu ne nake ishara kan Imam Bakir nan ganga.
Na'am.
Inda Jabir ya gane shi, ya ce kan ba ya Bakir, anta bakirul ilm.
Na'am. Allahu akbar.
Anta bakirul ilm. Ka gani, mun ce kaman Imam Zainul Abidin ga salon da ya doki, ina dokon mutane ne, karantarwa kawar da yake yi.
Eh, yana karantar da al'umma.
Yana karantar da al'umma. Fursa inda Imam Bakir ya samu,
Ma'ana damar da ya samu.
Daman da ya samu, daman da ya samu wajen Imam, wajen baban shi, Imam Zainul Abidin.
Imam Zainul Abidin.
Wai kaman salon ilimi, bayanin da Imamu Bakir ke yin nan sabo ne, ba irin wannan salo.
Na'am, ma'ana wani ilimi ne wanda mutane ba su san shi ba.
Sabo ne, budurwan ilimi ne zaka gani.
Na'am.
Sabo ne ilimi hakan ga za ka kaman wanga ilimi ne a ce ana bayani, wanga sabon abu ya fito.
Ma'ana sabon abu ne ya fito.
Sabon abu ne, sabon ilimi ne ya fito. Ma'anan shi kenan, ji ma'anan wannan abin gan ilimi kenan. Kan wai kana majlisuhu mahattul anzarul ulama min mukhtalafil mazahib. Tun wannan wurin yayi Wannan mazaunin shi, ko wani zo dole ka ji amfani.
Haka. Ma'ana kowace mazhaba.
Kowace mazhaba na zo, aya ne zai yi ma fassara, shi ka ji shi wani abu daban. Shi ka ji shi wani abu daban.
Ba irin yadda kai ka saba ji ba.
La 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 la, ba irin da kai saba ji. Kasa ne lokacin shi ya fi samun lokaci munasib ga sauran a'imman nan duka.
Shi Imamu Bakir ko?
Bakir, kaman kan da shi Imamu Jafar kuma ya samu lokaci ma ya fi shi.
Ya fi shi, na'am.
To nan ga za a gani kaman lalle Imamu Bakir ko Imamu Jafar Sadiq, saboda me yasa ne ya abin ganga ya Ya fara da ilimin nan, saboda me yasa kuma shi kuma kowa ya bi shi.
Ya faɗaɗa ilimin.
Ana cewa kaman Imam Zain, Imam Bakir ya gaji shi kuma yana da bin al-ibada wa zuhudi. Kasan dole ne ya kwashe shi wajen baban shi.
Haka ne, ma'ana dole ya gaji babansa yanayin wannan abubuwan
Dole. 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 Dole ya gaji baban shi. Shi kuma an san shi ne mai naza bakirul ilim. Dole ne Imamu Jafar Sadiq ya gaji wannan kuma wajen shi.
Na'am.
Dole ne ya gaji wannan
Tunda duk sun girma tare da iyayensu.
Sun girma tare da wannan. Don shi kowane imamu in dai ya samu fursa duka, ina fidda abin ganga.
Yana fitar da abubuwa sosai.
Ina fitar da Abin ilimi ne.
ilimi.
Ishara, Imamu Ali ya yi isharan nan, farkon su kai Imamu Ali ko yace kamar ku tambaye ni ababa mana, ku saluni kabla an tafkuduni, ya akwai
Ku tambaye ni kafin ku rasa ni.
Abin ga yayi yawa nan gana, wai ilimi yayi yawa cikin ƙirji na, ilimi yayi yawa, ba ku tambaya na habba ku kuma ku tambaye ni. Sa'an nan ya ce kuma ku tambaye na iya fidda muku maza wuta cikin ruwa.
Allahu akbar. Sai gashi yanzu ana fitar da ruwa, ana fitar da wuta a cikin ruwa sosai.
Don shi ina son gane, ina son na kawo magana ba gane kan ba la ba kaman sauran a'imman nan ba su yi irin wannan ba ne. Imam Bakir la suna da shi cikin, amma zarafin sunan ne bai kai wannan matsayi su fito da shi su mutane. Mutane ne ba su da wannan kabiliya, sa'an nan abin su da kabil, saboda shi ne bai fito da wani ilimi ba.
Ba su shirya karɓar wannan Sosai, sosai.
Ba su shirya ba. Ana shiryan walakatar da su. Don Imam Hussein tun fara, Imam Hussein, duba Imam Hussein, wani lokaci ya samu? Bai samu lokaci ba ai.
Bai samu ba, ƙwarai kuwa.
Bai samu ba.
Dan lokacin ana cikin rigingimu, hayaniya, bayan shahadantar da Imam Hassan alayhi salam, aka jiyo kansa shi
Ana cikin rigima, ana cikin hayaniya, ana cikin kaza. Aka juyo kansa, hal aka kashe shi. Imam Zainul Abidin ba lafiya, yau samu lafiya ga takurawa kaza kaza, hal gashi ne bai samu wannan lokaci ba. Lokacin da ya Imamu yinga ya samu kaɗan.
Imamu Bakir to sai amfani da damar da ya samu.
Shi amfani da daman da ya samu. Inda muke bari mu kawo batun magana Imamu abin ga Zahabi inda ya faɗi shi. Ya ce kaman ba Imamu Bakir, ya ce kaman Saidul Imam fakihun. Mamaci shi ya ce kan yasluhu lil khilafa.
Ka gani maganganun da yake yin nan, wai yasluhu lil khilafa. Mun ga maganganun shi da yake faɗi wangan nan ba. Na yi zama ba, na yi tunani na kana kan ba. Shi Imamu Zahabi ya gane ainihin gaskiya wajen da ya yake. Dole ne shi in ya kawo, in ya duba mukabilin waɗannan da aka ce kamar su ne suna mukabilin Imamu Zainul Abidin nan, yana kamar bai yiwuwa a ce wanga mutumin ga inda kowa ya sallama ga ilimi, ga zuhudi, ga ibada, ga komen da yake da shi, da waɗanga mutane da ya zamanto cewa kamar su ba san su da komai ba, sai dai walakanci. Ai zamanin Imamu abin ganga, Imamu Bakir ne, sinuwa Imamu Ali kan mimbari ya abin da sauransu na kan mimbari ya abin ganga ya zama abin ganga mai ƙarfi.
Ana ta tsine masu wato.
Tun zamanin ma kan abin Imam Zainul Abidin ƙarfi sosai sosai ya fara tun zamanin Imam Ali.
An yi kusan karni guda aka yi ana tsine Imam Ali.
Amma ƙarfi ƙarfin shi Karni guda aka yi ana tsine mai. Tun zamanin shi abin ganga, ya sunan shi, Suleiman bin Abdul Malik. To har zuwa kan shi Umar bin Abdul Aziz, shi ne wanda aka ce ya zo Ya hana sini wannan.
ya hana tsinuwa.
Ya zo ya hana sini wannan. Don shi ga halin da su waɗanga ke ciki, su suna sine ma Imam Ali ma ne. Ga wanda ya ce ya zo ya hana.
Ya ce
Sa'an nan bayan shi Yazid bin Abdul Malik wa Hisham bin Abdul Malik. Don shi aje to ka duba zamanin Hisham bin Abdul Malik. Da bai kasan da ya zo zai zo yi abin ga tawafin nan, shi ba hakimi Bani Umayya ba ne, wali ne wani gari.
Kamar dai a ce shugaban karamar hukuma.
Ƙaramin hukuma kan ga. Amma to zamanin shi nan shi ya zo ya zama maza, ya zo zama hakimi na Bani Umayya duka.
Gaba ɗaya, eh.
Gaba ɗaya. Nan ga za ka duba wani irin walakanci imam zai sha.
Gaskiya.
Wanda ya san baban shi, aka tambaye shi, "Ka san wane?" Ya ce kama, "A'a, ba ni ban san shi ba."
Shi bai san shi ba, eh.
Ban san shi ba.
Ya tambaye na kusa da shi, shi ma ya ce bai san shi
bai san shi ba. Irin kiyayyen da yake da shi ga imam, dole ya bi kan dan shi. Cikin dauran khalifancin shi, abin ko mu ce mulkin shi, aka yi kan da za a yi, dole sai an fidda Imam Bakir. Domin an gan kamar mutane na zuwa wajen shi. Ana zuwa wajen imam ba zuwan wasa ba. Ya kamar no.
Ana zuwa ana koyi karatu.
Ana kwasan ilimi. Masdari ne na takwa. In ji Imamu Bakir na Imamu Jafar Sadiq na cewa kan ba wai kana abi kathiru dhikr.
Allahu akbar.
Laqad kuntu amshi ma'ahu wa innahu la yazkuru Allah wa akulu ma'ahu ta'am wa innahu la yazkuru Allah.
Allahu akbar.
Wanga bawan Allah ga dole ne yani dole ne ya sunan shi Zahabi in zai kira sunan shi cikin ba na'am yasluhu lil maza lil khilafa. Dole ne saboda ya ja hankalinka ka je ka tunani. Farko ka mai kaman Zahabi yana kawo wannan abin gane saboda la'alla kuma wannan ko yana cikin saboda wasu maganganun shi yana nakan ga yana kawo maganganun yasluhu lil khilafa ne saboda ka a ce kaman waɗannan nan khalifa, saboda mai sa in ka karanta tarihin shi dole ka musanta wada abin wayancan nan.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Dole ka musanta su. Shi kawo yaslu lil khilafa, amma shi ba khalifa ba ne. Amma mu ba irin waɗanga mahanga za mu duba wai me kai kake fadiwa kan da mu za mu fahimci nan wani abu ne daban ne. Ya dole ne ya zama khalifa, amma wa'ancan mutane inda suka gan kamar shi kuma ya kan zama khalifan nan, sun zo sun yi abin da suka ga dama, suka bari mai abin ga, suka bari abin ga fadil abin ga suka je suka abin mafdul.
Na'am, suka Na'am.
Hankali kuma bai dokan wannan abu.
To ana nuna mun lokaci, bara mu sake komawa wajen Malam Ahmad shi ma domin ya ɗora mana insha Allah.
Na hutu.
To Malam Ahmad, mun sake dawowa a gare ku. Na san kuna da abun faɗa sosai.
La wallahi.
Sosai. Imam Bakir alayhi salam.
Na'am.
Ala gafarta malam, da akwai ishara da malam ya yi, duk da cewa wannan al'ada ne na su mutane. To amma dai ishara dai ga cewa al'umma da su yi ƙoƙari su koma su yi tahariri na tunaninsu. Wannan shine ya fi
Shine yake da 'yanci, mutum ya kasance kana da 'yanci, ka yi amfani da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka yi tunani.
shi yake da Yawwa, shine. Tunda yanzu kamar misali yadda malam yake magana, shi Zahabi abin da yake faɗa cewa gashi ko da ma misali yana da wata manufa, amma aƙallan shi dai kai ya baka wata kutuwa da ya gama ce kai ka yi tunani da kanka, ka gano cewa ina ne ya fi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma maida ka a wannan mazhaba ba shine cewa wai kai ma ka dawo kana zagin sahabbai ba kamar yadda ake cewa. La, in ka shigo ba wani zagin sahabbai. Ilimi ne ke da akwai a ciki.
Haka ne.
Ka zo ka samu abin da za ka samu. Na'am. Malam, idan muka dawo dangane da magana dangane da shi Imam Sadiq alaihi wa Imam Baqir alaihi salam, kamar yadda muka yi bayani zaman da ya gabata cewa Imam ya yi munazarat da malamai da dama.
Haka ne.
Cikin malaman da ya yi munazara da su da akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan lokacin, duk da yanzu cewa kamar
Ma'ana tattaunawa ko irin ta a zo a fahimci juna.
Yawwa, eh.
Shi Imam ya yi tattaunawa da su mutane daban-daban, malamai daban-daban.
Ya tattauna ko mu ce muƙabala, mutane fahimta da Hausa misali.
Muƙabala,
Da akwai Hassan al-Basri.
Na'am.
Yanzu kamar ana jin suna, amma in ka koma a soro to za ka san cewa wannan
Kamar shi Hassan al-Basri ɗin ana magana kamar baƙadire ne ma a lokacin kuma.
In dai ka shigo a soro za ka tabbatar cewa dai ba wai ƙaramin malami ba.
Babba ne sosai.
Malami ne bi ma'anar malami. Duk da cewa mazhabarsa ta kasance cikin mazhabobin da yanzu ba su. Da akwai Abu Hanifa wanda shi ma Imam sun yayi Munazara da shi a fada, kuma ya karɓi jawabin shi bakin gwargwado, wanda kuma a wannan jawabin waɗanda suka fahimta sun fahimci cewa shi Imam kusan ya yi nasara a dukkan munazaratikin da aka yi da waɗannan bayan Allah, har da Hisham bin Malik.
Na'am. Sun yi munazara da shi. Na haɗa Hisham ɗin bin
shi kan shi. Yawwa. To da an yi waɗannan munazarori kuma Imam dai ya riga ya yi galaba. Galaba nan da hujja ya yi don kuma karantar da mutane. Mafi yawanci su a'imma suna yin me ake ce mashi, ko da muƙabala ko munazara ko tambaya aka yi musu, suna yin ƙoƙari tambaya ya
Ma'ana ya kasance wanda al'umma za su amfana ne sosai, wai ba dan ka na zo na ƙure ka ba ko na ƙasƙantar da kai domin na fi ka ilimi ko wani abu makamancin
dan al'umma za su Kuma mafi yawanci wanda yake jin muƙabala ya fi amfanuwa da wanda ake yi da shi.
Haka ne.
Tunda yana da wahala kaga an yi muƙabala mutum ya yarda ya sauka da akan abin da yake ya dawo, amma shi wanda yake saurara ya ji
Ma'ana akan abin da yake ya san inda gaskiya take.
Ya san inda gaskiya take. Domin wannan asasin ne ma kaman kusan ita wannan tasha ta sa wannan maudu'in cewa ma'arifata Ahlul Baiti ko in ce amintattun Allah.
Haka ne.
A gaya ma mutane su waye amintattun Allah, bai buƙata wani munazara a yi wane ne la.
Amintattun Allah.
Fakat isharori a gaya maka su wane wannan ka gamsu amma wannan kuma kai ta rage maka.
In ka ji ka karɓa ka gamsu shikenan, amma ba karɓa ba shikenan wani abu ne nan daga Haka.
Amma aƙalla risala ta je maka cewa waɗannan bayan Allah kusan su ne waɗanda ya kamata ya kasance mutum ya dawo ya karɓi addini gare su.
Ma'ana yankan hanzari kenan.
Yankan hanzari kenan.
Ka ji dai an faɗa sosai.
Yawwa.
In ka ruwanka ne ka bi, ruwanka ne baka bi ba kuma wannan wani abu ne a gare ka.
Kuma in kana da tambaya, ita suna amsa tambayoyi, mutum sai ya tambaya ya kasance an ba shi jawabi akan abin da bai fahimta ba. Wannan kuma haƙƙi ne a kanka kai ya kasance ka 'yantar da kanka.
Haka ne. Ka zama mai 'yancin tunani.
Ka ba shi Yauwa, ka ba shi 'yanci na tunani ya kasance ka abin nan.
Haka.
Yana daga cikin jawabi wanda Imam ya ba ɗaya daga cikin waɗanda ya munazara da su. Shine jawabin da ya ba shi Abu Hanifa dangane da tambaya da ya yi masa akan wasu asar na Dirajil Ma'asi kenan.
Na'am.
Yawwa, akan tambaya na irada tullah.
Tare da Irada Allah subhanahu wa ta'ala da saɓansa.
Iradatullah.
Da cewa da akwai waɗanda suke wannan itikadin kamar cewa ai shi Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da ƙudura hatta sa ka kai laifi ko hana ka, duk wannan komai yana da
Ma'ana komai yana hannunsa.
Komai yana hannunsa. Wanda kusan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ba ya karɓe komi ne ya kasance shi ke ya ba mutum ikhtiyari, wanda muke cewa amru bainal amrayni a mazhabar Ahlul Bait, da akwai wannan cewa al'amarin aiki na ɗan adam ko kuma irada, ƙudura da Allah subhanahu wa ta'ala la ya bar abu ne shi ba a sake shi sakaka ya tafi ya yi abin da ya ga dama, kuma ba a damƙe shi aka damƙe shi ba. Da akwai hurriya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan 'yanci. Don haka ma wannan 'yancin zai sa idan ka yi laifi za a iya ɗora laifin gare ka. Da sai ma hankali da aka baka na ni'ima na auna abu, na ka gano abubuwa.
Na ka gano abubuwan da Ka yi daidai ko baka yi
Ka yi daidai ko baka yi, ya dace kai ko baka dace ba.
To malam, ana nuna mun lokaci fa gaba ɗaya ma ya riga ya ƙare.
To.
Gashi kun ɗauko bayanai kuma ba a kai kan gaɓar da ya kamata a ce an kai ba. Ka san lokaci in ya riga ya ɗin nan shikenan kuma, saboda waɗansu waɗanda za su shiga su yi ayyukan da ya kamata a gare su.
Ba damuwa.
Muna godiya malamai sosai ne sai da aka ba mu gudunmawa. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya.
Insha Allah. Allah ya sa.
To masu kallon mu masu girma, a shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe kenan, da fatan kun amfana. A madadin manyan malamanmu da suka yi mana bayani, Sheikh Malam Ibrahim Tayyib da kuma Malam Ahmad Ibrahim shi ma da ya mana bayani, muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.